Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am Malam Halifa, ina jin ka.
Malam Anas, na ce magana da kai cewar aƙidar mu saboda shehunanmu ake yin ruwa.
Kamar na karanta gurin ko?
Haka ne mana. To, wannan kalmar na shi magana a kanta cewa shi wannan maganar hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ko kuma a'a su sufaye ne suka ƙirƙiri wannan kalmar suka faɗa. Kuma Shehu Ibrahim kalmar da yi amfani da ita ‘yan ɗari ta Tijjaniya ya yi magana ko kuma ba su yi magana ba a gurin.
Yanzu maganar Shehu Ibrahim kake son ka tabbatar mu akan cewa shari'a ce kenan.
Eh mana.
Kuma mata manzon Allah ce.
Haka yake.
Na'am. Ka ji mai Shehu Ibrahim ya ce?
Eh, amma a maimaita sai in tabbatar.
Abinda na yi shi a bidiyo na sake shi ka kalla kuma ka ce in sake maimaita ma?
Ina so ka daɗa maimaita ne, ai kaga zan kama kalma to kalma ne akan abin da kai magana da na gani.
A tun da ka kirawo ni misali, ai da Allah na san ka ji magana ta kuma ka tanadi me zaka faɗa.
Haka abubuwan da zan faɗa gaskiya da yawa ma kuwa.
Na'am, to masha Allah.
To, shi maganar da kai ɗazu ɗin akan wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda shi Shehu Ibrahim da ya tashi magana bai ce waliyan ɗariƙar Tijjaniya ko ƴan ɗariƙar Tijjaniya ba. Ya ce dai arifuna. Ai haka aka karanta ko?
Na'am.
Yawwa. To kaga arifai ba su taƙaita a cikin ɗariƙa kaɗai ba.
Injiwa.
Kuma arifai ba su taƙaita a cikin ɗariƙa kaɗai ba.
Injiwa.
In ji malamai.
To.
Ai ba iya wanda yake ɗariƙa ne kaɗai yake zama arifi ba.
Na'am.
Akwai arifai da yawa waɗanda ba 'yan ɗariƙa ba ne.
Na'am.
Yawwa to, abu na farko Ibn Asakir ya rawaici hadisi a wanda yake cewa wanda ya rawaice shi daga Abul Fadl. Sannan Tabarani shi ma ya rawaici hadisi a cikin Mu'jamul Awsat ɗinsa.
Yanzu tsaya kafin ka ci gaba.
To.
Kana da littafin Jawahirul Rasail kusa da kai?
Ina da shi, gaya mun.
An kana da shi da Allah ka ɗauko.
A'a ba damuwa.
A'a so nake dan Allah mu ba abin nan, bana son hayaniya kwata kwata ko mu zo mu ta da abin da zai ta da jijiya wuya ko wani abu.
To gashi na ɗauko.
Buɗe juzu'i na 1 shafi na 136.
Na buɗe.
Ka buɗe shi? Ka buɗe?
Na'am.
Ka buɗe malam?
Eh.
Masha Allah. Shafi na 136 a juzu'i na biyu?
Juzu'i na
Na ɗaya.
Yawwa. In ce ana ji juzu'i na ɗaya aka ce eh.
To. Kaga inda isaka falhasilu anna kulla arifin waliyun wala aks.
Eh.
Kaga gurin? To me ya sai a gaba?
A'a, karanto Malanas.
Ai dan tabbatar da akwai littafin a gaban ka ne, shi yasa nace da kai me shi a gaba.
Ka karanto Malanas, ni fa bana jayayya da kai akan abin da zaka karanta.
Tsaya. Wata kalma ka faɗa ne shine za mu ɗan yi dajiya akan ta sai mu ci gaba.
Subhanallah. Yi dajiya to ina ji.
A'a, me ya ce a gaba dan Allah? Ai ina sane, zan baka dama cikakkiya kai bayani wallahi. Ai ni da kai ne Na baka daidai gurin.
To karanto Malanas. Hello?
Ka ga daidai gurin ko?
Eh, ina ji Malam Anas again.
A gaba me ice? Fal waliyu waliyu shari'a. Haka ya faɗa? Sai me a gaba dan Allah?
Fal waliyu waliyu shari'a.
Na'am. Sai ce me a gaba?
Ba littafin hannuna Malam Anas, ka karanta.
A to ai kaga tattauna ba za ta yi babu littafi ba tunda magana muke ta karatu.
Yanzu misali wannan maganar da na yi da kai magana nake musata. Ai kaga na kuma na ga ka buɗe gurin kuma ka hasa ko?
To Yanzu ka Musa magana kuma baka da littafin da aka yi maganar a ciki?
To ai ka fito da ba.
Ina ga kamar zai zama To ai ya kamata a ce ka buɗe kamar yadda nake cewa da kai ka buɗe.
Ba ba ni da shi ba ne.
Inda kaga kai ka kirawo, akalla ya kamata a ce ka nemi magana ka duba ta, ka ɗan yi wani nazari a kanta sai ka ba da amsa a kanta.
Yawwa. Na Ba abin da ban duba ba, nazarin da ban ba, abin da ya faru guda ne.
To ai ita wannan maganar, ita maganar da wannan maganar da muke da kai yanzu a cikin shafin yake, ba a wani shafin take daban ba.
Yanzu haka ɗan eh Na sani, ɗan tsaya ka ji. Yanzu haka na fito ina waje, ka san cewa an yi min haihuwa. To akwai babanmu da suka taho daga Kano.
To masha Allah.
To har yanzu ba su ƙaraso ba, ina bakin hanya ne ina jiran ƙaraso wasu don in isar da su masauki. Ka gane, ba cikin gida nake ba.
To ga magana ya faɗa, ya ce fal waliyu waliyu shari'a wal arifu waliyul haqiqa. Me yake nufi da wannan maganar?
Falwaliyu waliyu.
Waliyu shari'a Wal arifu waliyul haqiqa. Me yake nufi?
Yau. To shi waliyi shine waliyi na shari'a. Yawwa, ma'ana wanda aka san shi akan dukkanin wasafat ɗin da shari'a ta tsara na cika walittaka, na tsoron Allah, na istiƙama da sauransu.
A babun me?
A babun komai ma.
A babun shari'a. Sunan wanda ya ƙure mataki waliyi ake cewa da shi.
Eh, a babun Yawwa.
A babun haƙiƙa kuma ya sunan wanda ya ƙure mataki?
Shi ake cewa arifi.
Shi ake cewa arifi. Idan ka shiga cikin littafin nan Jawahir Rasail gurare da yawa, cikin Kashiful Ilbas da yawa gurare, da sauran waɗansu cikin littattafansa da wasunsa cikin malamai irin su Malam Abubakar Atiku Sanka da makamantansu.
Na'am.
Idan mutum ya yi tarbiyya ta tarbiyatul azkar, yana matakin muridi, ya je gurin muƙaddami aka bashi azkar aka yi mai tarbiyya. Matakin da zai ƙure idan ya yi wusuli shine matakin ma'arifa. Kamar yadda ya ambata lokacin da yake a cikin maqamatu dini thalath nasa.
Na'am.
Yake maka matakin ƙarshe na addini al-iman, al-islam, al-iman, sai al-ihsan.
Na'am.
Matakin ƙarshe na al-ihsan ya kasa shi ma gida uku. Akwai al-hudur shine mushahada, da akwai to matakin ƙarshe shine matakin ma'arifa.
Na'am.
To wanda yake wannan mataki na ma'arifa shine yayi wusuli, shine irin yanayi na fana'i da jazaba yake samun sa.
Na'am.
Wannan a ɗariƙa kaɗai ake samun sa.
Na'am.
Wanda yake wannan matakin shine arifi a haƙiƙa, kamar yadda gashi yanzu da bakinka ka karanta wal arifu waliyul haƙiƙa.
Wanda eh na'am. Na'am.
Dukkanin littattafai abin da suke shaida akan sa kenan.
To sala. To shikenan.
Shi yasa ba za ka samu wannan istilahin, za ka samu a ce wannan waliyi ne, waliyi, waliyi, ana amfani da kalmar alwali akan da yawa cikin sahabbai da wane ne a ce wani waliyi ne gurin ibara da sauransu.
Wannan magana
Amma arifi istilahi ne na sufiya. Shi yasa idan ka koma cikin littattafan da suke magana akan mustalahatu sufiya, irin littattafan su Ibnu Ajiba da su wane ne, zaka ga ana kawo arifi ai ta'arifin sa a nasabta shi zuwa ga ɗariƙa. Dan haka waccan magana taka Malam Halifa za mu gyara ta tukuna akan cewa arifi ba dole sai ɗan ɗariƙa ne yake kaiwa matsayin arifi ba, a'a.
To Ba dole ba ne gaskiya.
Yawwa.
To amma ina da tambaya.
Saboda haka can da ice al'arifu, kaga wannan shine arifi a gurinsa, kuma magana yake akan arifai. Dan a sama kafin wannan magana akwai wata magana da zaka ga a bidiyo na sai da na ishara da ita.
To
Shehu Ibrahim cewa yi arifi ma'ana majazubi wanda ifana'i ya kai wannan mataki na wusuli. Yana kaiwa matakin da zai dinga ganin halittu su ne ainul haƙƙi, haƙiƙanin Allah.
A'a, ba haƙiƙani ake.
Sai ya ce Ainu, menene ainu? Da Allah kada ai ka ji.
Yawa, to kaga ai
In na gama karatu, in na gama bayani na, ai kaga shi yasa na ce mu ba abin hankali. In na yi magana ta, kaga ai kai ka faɗa, ai kai ne ka fara magana arifi. Sai ya ce fal arifu yajma'u bainal jam'i wal farq wal fani yajma'u. Bayan ya gama gaba ɗaya dai ya gama shine wa ammal arifu wa amma ana fal arifu indi man fana fi dhati marratan. Kaga shi arifi a gurinsa shi Shehu Ibrahim shine wanda i fana'i a zati da sauran maganganun da ya kawo. Saboda haka dai abin da nake son kawai in faɗa a taƙaice, ba wajen zance nake son mi ba. Arifi a istilahin malamai wanda za a ce wannan arifun ne billah shine wanda ibi mataki na ɗariƙa ya wusuli a kansa, kuma Shehu Ibrahim yake magana ba akan waninsa ba.
Kai kake kallon hakan. Shine na ce zan yi tambaya ni amma.
Musu kake so mi wala ba?
Ba tambaya fa na ce zan, ai ba musu na ce.
To bismillah, ina jin ka.
Yawwa, to ko da yake mu sauka daga wannan magana ma kwata-kwata saboda za ta hana bin waccan magana gaskiya da muka zo yi, ko ba haka ba?
To ai kaga misali idan aka ce wannan maganar da aka faɗa su wayannan arifai wayanda mun san su waye arifai, in Shehu Ibrahim ya ce arifi mun san wa yake nufi, gashi karara a rubuce. Sai ya ce wannan arifi wanda yake shine wannan, aka ce saboda su ake yin ruwa, saboda su ake tsirar da tsirrai, saboda su ake yin abubuwa, ba dan su ba ma da duniyar babu ita. Sai ka kira wani ka ce ai manzon Allah ne ya faɗa. To kaga dole zan so in tsaya in fayyace maka ga waɗanda ake nufi su ne arifai a cikin maganar Shehu Ibrahim. Dan ka san in zaka ce manzon Allah ya faɗa, ka san me zaka faɗa, kar ka je ka faɗi manzon Allah ya faɗi magana akan wasu waɗanda ba irin waɗannan akan wannan matakin ba, ka jingina manzon Allah wannan maganar. Na farko kenan. Na biyu, ya zamana ka ɗauko min maganar da baka da tabbaci kai kanka akan ingancinta. Ana maganar hadisi, ka tsallake littattafan hadisi ka tafi wa la'alla na ji ka ce Ibn Asakir, ka je ka tafi Tarihu Madinatu Dimashq na Ibn Asakir wanda ba littafin hadisi ba ne, ka ce a nan za ka ɗauko magana in nemi ka ban isnadin da ko ingancinta, nan ma mu zo mu samu mushkila, kaga mun ɓata lokacinmu kuma ba mu samu natija ba.
Za a samu.
To bismillah wala Halifa, ina jin ka.
Za a samu Allah. Yawwa, to na farko ana kamar yadda kai magana akan cewar arifi a gurin haƙiƙa ko baɗini, to Malam Anas ni ina da tambaya. Su sufaye tunda ka ce su suke istilahi, su suke yin istilahi ta ko a istilahi sufaye ne suka yi amfani da kalmar arifi a matsayin waliyi. To a gunsu su me suke nufi da wannan kalmar ta arifi? Wannan kalmar ta arifi da kuma wannan gurin haƙiƙa ɗin da kake magana duk suna yi su ake kai a shari'ar, ba wai haƙiƙa saɓanin shari'a ba ce, ba inda haƙiƙa ta saɓa wa shari'a.
To malam.
Ko da so ɗaya.
To.
Yawwa. Saboda haka hadisai da nake so in kawo maka akan wannan maganar
Na'am.
da aka yi cewar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana hadisi cewa hadisin Abdalu da makamantansa, ko wanda Imamu Ahmad ya rawaici irin wannan hadisin
A Musnad.
A Musnad juz'i na 5 safaha ta 322.
Hadisi mai lamba nawa?
Hadisi a iya lambar takarijin na fituma da shi.
Lambar hadisin ai tunda ka ce Musnad misali ai kaga yana da Arqam ai lambobin hadisi ko?
To zan tura ma Arqam din ne da baya, amma yanzu ka bi mujalladin zaka tarar da wannan magana.
Mujalladi wace maɗuba'a ce?
Mujalladi na
Maɗuba'ar wacce ce?
A'a, ka ji duk zan ma wannan tahqiqin.
Ba za ka ji mujalladi yakan yanzu idan littafin ka bugun maɗuba'a kaza ne, nawa na wata maɗuba'a ne daban, mujalladin ba lallai ya zama ɗaya ba.
Eh.
Eh, yawwa shine.
To ai kaga yanzu muna waya da kai kuma na riga na gama.
Yanzu ba ni lafazin hadisi.
Yawwa. Ya rawaita hadisi daga Abdul Wahhab bin Ata an al-Hasan ibn Zakwan an Abdul Wahid bin Qais an Ubadah ibn Samit marfu'an annahu sallallahu alaihi wasallam qala al-abdal fi hadhihi al-ummati 30 mithla Ibrahim Khalilur Rahman Kullama mata rajulin abdala Allahu makanahu rajulan. Hadisi na gaba.
Ina zuwa. Wani hadisi menene farko hikimar kashi?
Hikimar kashi? Wannan maganar ta maganar wannan hadisin cewar bihim yurzaquna a cikin hadisan suke. Ina fara kama ne tun daga kan wannan hadisin, zan kama makamantansa. Duk hadisan da zan kama maka suna magana ne akan wannan magana. Kuma su ne suke maganar dai yin ruwan, kalmar da Shehu Ibrahim din ya kawo fai fai a nan gurin, su ne suke a cikin wa'annan ruwayoyin wadda ka karanta.
Cewa saboda su ake yin ruwan sama?
Eh mana.
Su a rufai?
Kana ji?
Wato kana ji, za ka ji.
Na'am, ina ji.
Ba na son mai musu kamar da na gaya maka.
To.
Kuma ba na son mai abin da za mu zo ga dare ya yi mu ɓata wa kanmu lokaci a kansa.
Haka.
Kai tsaye ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Saboda haka mafi sauƙi kai tsaye tunda ka ce ai annabi ne ya faɗa, kamar ya masala maganar manzo Allah ne shi. Kawai sai ka ce ga gurin, shikenan ka wuce gurin. Amma misali yanzu ka kawo hadisin farko kwata kwata ba shi da alaka da wannan maganar.
A yana da ita wan. Ai na ka ɗaya ne na ce maka bari in ci gaba da kama.
Me alakarsa? Me alaƙar?
To mu je sai yanzu bari na kawo maka na biyun sai ka ji alaƙar tasu. Hadisi na biyu shine hadisin da aka rawaita daga Ali ibn Abi Talib.
Shi kuma wa irawaite shi?
Shi wannan hadisin ya zo a cikin Al-Mukhtara, Radd al-Mukhtara.
Nawa?
Na Al-Hadrami.
To.
Sannan Dabarani ya rawaice shi a cikin Mu'jamul Awsat, juz'i na 5, shafi na 39. Hakim kuma ya kuma rawaitarsa a Mustadrak juz'i na 4, shafi na 556, daga hanya Ayyash bin Abbas.
Iyash ko Ayyash ne?
Ayyash bin Abbas Al-Fatbani.
To.
Saboda haka hadisin abin da yake cewa daga Imamu Aliyu, Allah ya da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu al-abdalu yakununa bisham wa hum 40 rajulan kullama mata rajulun abdala Allahu makanahu rajulan yusqa bihim al-ghais wa yuntasaru bihim ala al-a'da wa yusarrifu an ahli ash-sham bihim al-azab.
Haka yake.
Yawwa. To sai wata ruwayar ita kuma wadda
Yanzu ɗan tsaya.
To na ɗaya.
Wannan na wannan wanda ka kawo yanzu. Shi ma wancan ɗin zan zo zan magana a kansa. Na farko, menene ingancin wannan hadisin?
Ingantacce ne.
Ya kai kasan ingancinsa?
Saboda na bi hanyoyin ingancin nashi kan ne maka magana.
Eh.
Amma in ka bi ko kuma in na turo maka shi, kaga misali in yana da wani rauni ko wani abin, tun da zan turo maka shi ne bil isnadi.
A'a, da aka ji.
Hat kaga za ka iya faɗar raunin na.
Kana ji? Da aka ji. Shi wannan wanda da kai al-abdalu yakununa bishami wa hum 40 rajulan. Mutum 40 ne ko yan Sham ne ko? Kullama mata rajulun abdalallahu makanahu rajulan yusqa bihim al-ghayth ko? Ina ji ka karanta isnadin hadisin kai ma yanzu.
Na karanta.
Ka ce mun akwai Shuraihu ibn Ubaidin ne. Haka ne? Shuraihu ibn Ubaidin haka yake? Ya haɗu da na?
A ruwa ya farko da na ta Imam Ahmad ba?
A wannan ita.
Wacce?
Wannan wacce ka gama karanta ta al-Abdal yakununa bisham. Ita ce ruwaya Sayyidina Ali. Akwai Shuraih. Shine Ibn Ubaid. Shi ya karbo daga Sayyidina Ali. Ya taba ganin Sayyidina Ali?
Hello?
Na'am, ina jin ka.
Ina ji.
Ya taɓa haɗuwa da Sayyidina Ali?
Ina jin ka.
Idan ka koma gurin malaman da suka yi sharhi akan hadisan Abdal, wannan ɗaya ce daga cikin illar shi wannan hadisi da ka kawo. A inqita'i ne tsakaninsa da shi da Sayyidina Ali. Ai ka san inqita'i a gurin malaman mustalahul hadis ko?
An san inqida'i, kuma malaman da suka yi wasalin inqida'in suka yi wa malaman da suka yi wa suka kalle shi a inqida'in sun kuma ina da maganganun su kaga.
To.
Kuma ina da na wanda suka yi magana inqida'in.
To shi ke.
Yawwa.
Idan aka ce an samu misali, kana ji?
Na'am.
Idan aka ce an samu inqita'i a cikin isnadi, wannan me yake nuna wa hadisi na hukunci isnadin?
Yana zama ba'ifi.
To yanzu ka ɗauko hadisi munqati'ul isnad ka yi hujja da shi. Ala halifa. Kuma a cikin lokacinmu, kuma na gaya maka babu lokaci.
Maganar da nake maka, ta dogara da maganar inkiɗa'i da Ibn Taymiyyah yake kai cewar wannan ruwaya tana da inkiɗa'i.
Na'am.
Amma ruwayar hadisin ai ta kai ruwayoyi 10. Idan ɗaya tana da inkiɗa'i sai da mutum dukkaninsu ba su da inkiɗa'i.
Wallahi yanzu ya ka ji wani abu. Wallahi magana nan da muke da kai, littafin gashi a gabana a buɗe da ta haƙiƙi na Shu'aibul Arnaut a gabana ina karanta maka isnadin ne a gabana filla fillarsa ɗaya bayan ɗaya duka da ka ambata.
Duka ruwayoyin
Wannan da ka ambata duk gasa a gabana Malam Halifa. Shi yasa nace da baka ji ina karanta, bari ka jin karanta maka shi dan ka tabbatar.
To karanta.
Gashi yace haddathana Abul Mughira qala haddathana Safwan, wannan a riwayar cikin Musnad ce. Yace qala haddathani Shuraih ya'ni Ibn Ubayd qala ya ce ذكر أهل الشام عند علي بن أبي طالب وهو بالعراق فقالوا منين إلعنهم يا أمير المؤمنين قال لا إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الأبدال يكونون بالشام وهم 40 رجلا كلما مات رجل أبدل الله مكانه رجلا يسقى بهم الغيث وينتصر بهم على الأعداء ويصرف عن أهل الشام بهم العذاب. Haka hadisin yake. Isnadin sa bai inganta ba malali ba. In ka koma bayan mun gama waya ka duba kai taƙiƙi mai kyau zaka gani.
Ni ma bari in kawo maka maganar wanda
Saboda haka kana ji?
Bari dan tsaya Malam Anas. Ai ka banta ka hujjar ko ya kamata ni ma ya ne magana a saitin.
To ba ni hujja.
Yawwa, to na farko a Murtaba Zabidi, Al-Hafiz al-Lughawi Murtaba Zabidi.
Zabidi eh.
Ya kawo a cikin littafinsa Ittihafis Sadatul Muttaqin. Juz'i na 8. Shafi na
Menene sunan littafin?
Ittihafus Sadatul Muttaqin.
Akan me ya rubuta littafin?
Kamar ya?
Littafin na menene?
In na karanto maka ko ne mai malam ai zaka ji.
Misali ai tunda littafi fa kake ban hujja da shi, kaga akalla ya kamata ce ka san maudu'in littafin na menene?
Yana yin maudu'i ne akan maganganu duk wanda suka shafi ilimi.
Kamar irin ilimi ai da yawa, ilimin lugha ko ilimin nahawu ko na hadisi ko na tafsiri, ai ilimi ne duka.
Allah taqdir ne ko ma wani ilimi yayi maudu'in littafin shi
Ba karanta littafin ba kenan Malam Halifa, ko fa kake wani gurin?
Ya ban karanta ba, gashi zan ka maka magana a ciki.
Amma ina tambaye ka maudu'in littafin kuma kana haka?
Ba ruwanka da maudu'in littafi Malam Anas.
To.
Kawai ka ji me zan kawo sai ka ji ko ka bibiya ka ji ƙarya ne abin da na kawo akwai ko babu shi kenan magana. Tunda idan ya magana a matsayinsa na malami kamar yadda ka kawo magana Shu'aibul Arnaut, kaga ai ka kawo maganar sa.
Ni fa ba fa maganar Arnaut ne maka ba, magana ne maka akan cewa isnadi munqati ne kawai, kuma isnadin munqati ne in ka duba kai ma zaka gani idan kan ka san menene inkita. So menene na magana na? Kawai na gaya maka littafin da yake aduna Arnaut shine yayi ta haƙiƙin sa, kawai abin da na gaya maka kenan. A'a.
Yawwa, to shikenan wannan littafin shi kuma ni da zan kawo maka Hafiz Sadatul Muttaqin.
To.
Juz'i na 8. Kana ji?
Na jin ka.
Yawwa, shafi na 387.
To.
A malamin ya kawo magana, ya yi naƙali, ya ce Ibn Hajar ya faɗa a cikin fatawi.
Wannan Ibn Hajar ɗin, Ibn Hajar al-Asqalani ko al-Haythami ko al-Haytami?
Ibn Hajar al-Asqalani.
Yana da littafi mai suna Fatawa?
Hello?
Ina jin ka. Ibn Hajar al-Asqalani yana da littafi mai suna Fatawa?
To haka da ya kawo.
To.
A littafin da nake karantawa.
To, madalla.
Yawwa. Yace zikirul abdali warada fi iddati akhbari.
To.
Min ma yasihu wa ma la yasihu. Wa amma al-ghawth bil wasf al-mushtahir bayna as-sufiyyati falam yasbut. To bayan ya kawo wannan magana, sai yake cewa wa bi hadha yazharu butlan za'am Ibn Taymiyyah annahu lam yarid lafz al-abdal fi khabarin sahihin wala fi khabarin da'if illa fi khabarin munqadi.
To.
Malam ya ce walaitahu nafa ru'yata bal nafa al-wujuda wa kadzaba man idda al-wuruda. Fa hadhihi al-akhbar wa in furiba ba'afaha jami'uha lakin la yunkaru taqawwi al-hadith wa ta'addud mukharrijihi. Kana ji?
Ina jin ka.
Kana ji malam?
Ina jin ka, ina jin ka.
Yawwa, magana ta gaba.
A'a. Ka fassara mana.
Hello?
Ina jin ka, ka fassara mun.
Salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam, ina jin ka.
Yawwa malam. Magana ta gaba a Al-Hafiz Suyudi.
A'a, shi wannan na bayan da ya zaka tafi gurin Suyudi, dawo mana. Ya ce a cikin hadisan akwai wanda suka inganta, akwai wanda ba su inganta ba. To ni ba maganar farko ma tabbatuwar abdalu ko ba abdalu nake maka ba. Maganar abdalu da su ake ruwa, sai ka kawo wannan hadisi da yake da illa ta inqita'i. To shi yana cikin jimillar ingantattun ko yana cikin jimillar wanda ba su inganta ba? In ya inganta, me ya karfafe shi?
Abin da nake ina jin maka hadisan ne.
A'a, a'a, a'a. Ai ba mu da wannan lokacin malali ba. Ai ka san me ake nufi, me ake cewa in ana tattaunawa akan cewa tahriru mahallin niza. Mahallin niza gurin da muke da magana da kai yanzu shine bayanin cewa wasu Shehu Ibrahim ya kawo su, ya kirawo su da arifai. Ya ce dan su ake ruwa, dan su ake fitar da tsirrai, ba dan su ba ma da duniya ta buce ba ita. Ita ce maganar da ya faɗa. Sai ka ce maganar annabi ce, akwai ta kwabo da kwabo. Ka kawo wannan hadisi na Sayyidina Ali a matsayin shahidi, bai inganta ba. Sai kuma yanzu ka kawo maganar wani malami ka ce ya ce akwai wanda suka inganta a cikin hadisan tabbatar da abdalu, ba tabbatar da cewa dan su ake rin ruwa ko ake ba dan su ba da babu duniya ba. Ka gane mahallin nisa din. Yanzu ina ingancin wannan na gun Sayyidina Ali, ko yana cikin jimillar wanda ba su inganta ba ko yana cikin jimillar ingantattu?
Ban ji ba.
Wannan na Sayyidina Ali da ka kawo yana cikin jimillar ingantattu ne ko yana cikin jimillar wanda ba su inganta ba? Wannan dai da ka kawo mun ga bai inganta ba, ga isnadin sa.
Waccan ai
Kenan bai inganta ba inda mun kaɗe isnadi ne.
Ka ji?
To yanzu in shi wannan wanda ka kawo matsayin hujja na cewa da su ake yin ruwa, gashi nan bai inganta ba, ka gani kai ma kuma ka gashi a gaban ka dai.
To gashi ai na ruwaya Imam Ahmad shi kuma ya
Waye rawun sayyidin, waye i karɓa daga Sayyidina Ali a riwayar Imam Ahmad?
Ai guda biyu ne hadisi.
Malamai biyu sun fitar, ba shi yake nufin hanya biyu ce da shi ba, hadisai ne daban-daban wayannan kake kawowa. Wannan riwaya ta Sayyidina Ali wadda ake cewa a Sham da akwai abdal guda 40, a kansa muke magana ai, tunda shine asalin hujjarka. To bai inganta ba, sai ka kawo wani malami ya ce akwai wanda sun inganta, akwai ba su inganta ba. To kaga na Sayyidina Ali a cikin jimillar wanda ba su inganta suke ba, tunda munqati ne isnadin sa. Sai ka laluba cikin wanda su sun inganta, akwai wannan magana ta Shehu Ibrahim ko babu a cikin su? In babu, kaga magana ta tashi babu ita.
Akwai a ciki.
To sai ka kawo shi. Wannan kaga na Sayyidina da ka kawo babu shi. Mun tafi minti 30 har yanzu ba a kawo abu mai kwari ba. Ga dare
Ya ba a ba ba.
Aba malam. Wallahi ina ta bi dai a sanne ne dai kawai dai dan a ƙara samun fahimta juna.
No?
Ina dai ta bi a hankali dai saboda dai a dai samu fahimta dai.
Gaskiya ne.
To. Ni yanzu ina zaune kawai ina jiran ka.
To ruwayar da Tirmidhi ya fa.
Ya ce me?
Hello?
Ina jin ka.
Hello?
Ina jin ka, Malam Halifa. Na'am.
Hello?
Ina jin ka.